Idan an ce ɗawafil wada'i, shine abin da ake nufi da shine bankwana. Da haka shine ƙarshe daga cikin abin da mai aikin hajji zai yi idan ya zo a matsayinsa na musulmi. Wannan zai yi ɗawafin ne a matsayin yana bankwana da ɗakin Allah subhanahu wa ta'ala, saboda shauƙin da yake da shi kafin ya bar garin ainihin wato Makka. Wannan yana nuna wato begen mutum da shauƙinsa na cewa zai bar wannan ɗaki na Allah subhanahu wa ta'ala, shi yasa ake ce masa ɗawaful wada'i. Ma'ana ɗawafin da za ka yi na ƙarshe, daga nan ka yi bankwana da ɗakin Allah da fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya sake ara maka lokaci ka dawo, saboda addu'a guda biyu. Ta farko, Allah ya ce wa idh ja'alna al-baita masabatan lin-nasi, lokacin da muka sanya wannan ɗaki ya zamanto wajen komawa ga mutane. Sannan Annabi Ibrahim ya yi addu'a cewa rabbana wato faj'al af'idatan minan nasi, Allah ka sanya zukatan mutane ta hawi ilaihim, zama tana son wannan gurin. Da ka ji baka son zuwa Makka da Madina, to baka da rabo ne cikin addu'ar Annabi Ibrahim. To mafi bayyanan hukunce-hukuncen tawafil wada'i da manufofinsa shine yin hukunci akan abin da ya shafi tawafil wada'i wajibi ne a wajen mafi yawancin malamai. In ka ɗauki mazhabar Hanafiya da Hanabila da Shafi'iyya, a wajen waɗannan malaman guda uku, ga wanda bai yi tawaful wada'i ba, wannan ɗawafi na ban kwana, ya bar Makka, to lallai suna ganin cewa dole ya lizimce shi sai ya bayar da jini, ma'ana sai ya yanka wani abu na dabba, don su sun ɗauke shi wajibi ne.
Ko da ya koma Najeriya?
Ko da ya koma Najeriya. To amma su mazhabar da muke iltizami da ita a Najeriya da sauran wasu gurare a Afirka, mazhabar Malikiya, su sun ɗauke shi cewa sunna ne, ba su wajabta shi ba. Wannan shine hukuncin da malamai suke da ainihin wato shi. To saboda haka sannan a ɗawaful wada'i ɗin nan bai ƙunshi aikin hajji ba kaɗai. Yayin da malamai suke gani a abin da ya shafi umara, mutum ya zamanto ƙarshen abin da zai yi ya ban kwana da ɗakin Allah ta hanyar zuwa ya je ya ɗawafi. To wannan idan ka yi za a baka lada, in kuma ka bar shi ba ka yi ba, ba ka yi zunubi ba. Wannan ta fuskar abin da ya shafi umara kenan. Da haka shi tawaful wada'i yadda ake yin shi, ana yin ɗawafi ne guda bakwai kamar yadda aka sani. A yi ɗawafi a Ka'aba bakwai, sannan a yi sa'ayi bakwai. Sai dai ba a shar'anta ba a wajen abin da ya shafi yin ɗawafi, kamar yadda in ka zo in umara za ka yi, kaga za ka zo sanye da ihrami. To don za ka je ka yi tawafil wada'i ba dole ba ne sai da ihrami, ko da kayan gida kana iya zuwa ka zo ka yi.
Amma misali malam, kamar saboda a yanzu masallacin harami ba a cika barin mutanen da suke da kayan gida ba su yi ɗawafi a ƙasa, yawanci sai idan sun sa ihrami, kamar sun zo za su yi ɗawafin umara ko kuma na ɓangaren aikin hajji. Wasu alhazan suna sa ihrami domin su samu dama a ba su su tafi Idan ya musu sauƙi.
idan ya musu sauƙi. Saboda yadda yin ɗawafin a ƙasa wahalar sama ta kai yin ɗawafin a sama.
ya
Wannan babu laifi, al'aslu shine babu laifi a kansa, tunda ba wata sabon umara suka ɗauko ba, ko sun sa ihramin ne dan ya ba su daman yin wannan ɗawafin.
Su samu sauƙi.
Su samu sauƙi, eh, shine dalilin da yasa suke haka. To a cikin ɗawafil wada'i, kaga mun ce ba dole ba ne sai ya sanya ihrami, wanda ya zo zai sauke umara shine ke shiga da ihrami, ɗaya kenan. Sannan a cikin ɗawaful wada'i, a cikin ɗawafin da aka saba yi normal, kaga in ka zo za ka yi guda ukun farko inda hali kana sassarfa, raguwan guda huɗun ne za ka yi su ba sassarfa. To shi a cikin ɗawaful wada'i ba a shar'anta yin wannan ba. Kana iya yin dukkan ɗawafin gabaki ɗayansu kana ainihin wato yin tafiya har ka gama su duka guda bakwai. Sannan in mutum ya gama, yana da ikon ya je ya sallar nafila raka'a biyu yadda ake bayan maƙama Ibrahim, sannan ya addu'a kamar yadda aka saba a cikin tawaful wada'i. Sannan a cikin abin da tawaful wada'i ya ƙunsa shine, misali, matar da ta riga ta gama aikin hajji, lokaci ya yi na za ta bar gari, ya kamata ta je tawaful wada'i na bankwana da ɗakin Allah, ko kuma a ce ta haihu har lokaci ya na za ta tafi, jinin haihuwa bai ɗauke ba, to wannan sun faɗi cewa Ita ya faɗi gare ta, ba dole ba ne sai ta yi. Sannan shi wannan ɗawafin wato bai zama wajibi a kanta ba, ga wanda ma suka ɗauka wajibi ne ko kuma a ce sai ta bayar da wani abu a matsayin jini. Saboda haka ya halatta tana iya barin gari ta tafi babu komai, tunda wani abu wanda yake aridi, ko da jinin wata-wata ne, wani abu ne aridi ya riga ya bujuro mata.
Ko da kamar jinin wata-wata ne. A yayin shi wannan ɗawafi na bankwana, idan an zo yin umara ko kuma ƙarashe ɗawafi na ƙarasa aikin hajji, ana yin sa'ayi, wato Safa da Marwa. Shi ma ɗawafin bankwana ana masa Safa da Marwa ɗin nan?
Eh, zance na gaskiya, cikin zantukan da malamai suka yi, tsawaful wada'i ba a yi masa sa'ayi. Kawai ana buƙatar ne mutum ya yi ɗawafin da gaggawa ya fice ya bar garin Makka saboda shauƙi da bege ga ɗakin Allah subhanahu ainihin wato wata'ala. To sannan kamar yadda ka ji na fara bayani, yana da abin da ya shafi sharuɗɗa na inganci, akwai niyya. Lokacin da mutum zai yi ɗawafin ya halatto da niyya, cewa wannan niyyar ta ɗawafi cewa zai bar ɗakin Allah subhanahu ainihin wato wata'ala. Sannan dole ya zamanto akwai tsarki. Wannan shine dalilin da yasa wacce take mai al'ada ko mai jinin haihuwa ya zamanto in akwai shi ya riga ya fara a kanta.
Al'ada.
Tsarkin da ake magana ya zamanto daga hadafi guda biyu, tsarki na bayan gida ko fitsari, mutum ya tabbatar ya yi su sannan ya yi alwala. Sannan sai jerantawa, shine mutum wato zai yi su zagaye guda bakwai a jere ba tare da yankewa ainihin wato dogo ba. Sannan sai wato matsayin abin da ya shafi tafiya. Ya wajaba ga mutumin da ya zamanto bayan ya gama ɗawafi ya zamanto a duk abin da yake na kasuwanci ko wani abu ko abin da zai siye ya siyar, wannan ba wanda zai siya na tsaraba, ma'ana ba a so ne idan an gama tsawafil wada'i a zamanto an yi dogon zama a cikin garin Makka in ba da wani uzuri wanda yake na ainihin wato shari'a ba, ba a son wannan ɗin. Amma idan a azar ne za ka je ka siyo wani abu na tsaraba, go-slow ya tare ka ko jiran mota ba a hannunka ba yake da za ta ɗauke ka daga nan zuwa tasha ya sa aka yi jinkiri, duk wannan duk ba laifi ba ne idan an samu ainihin wato wannan ɗin a wajen abin da ya shafi ɗawafi.
To malam, a ƙarshe wace addu'a ko waɗanne irin addu'o'i ya kamata Alhaji ko hajiya su yi a yayin wannan ɗawafin na bankwana?
To wallahi addu'o'in ne da aka saba yi, shi yasa za ka ga annabi ya faɗa addu'a mafi alheri tsakanin rukum da maƙamar Ibrahim idan mutum yana ɗawafi ita ce rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Wani lokaci muna wato ɗorawa kanmu wasu abubuwa waɗanda suke na takalifai, wato wanda Allah subhanahu wa ta'ala bai ɗora mana ba. Misali yanzu wannan addu'a da annabi ya shirya da ɗan adam, cewa rabbana atina fid dunya hasana, cewa Allah ya baka duk wani abu a duniya da ka san mai kyau ne, ya shiga cikin abin da ka ambaci sunansa da wanda baka faɗi sunansa ba, in dai mai kyau ne to Allah ya baka shi. Sannan wa fil akhirati hasana, haka ka shigar da duk wani abu wanda ka san yana da kyau a lahira, Allah ya baka wannan abu. Sannan wa qina azaban nar, Allah ya tsare ka daga azabar wuta. Kaga atina fid dunya hasana ya ƙunshi mata da 'ya'ya, kai har da maƙoci da abokai na kirki, duk ya ƙunsa a nan duniya. In dai waɗannan masu kyau ne, to kana roƙon Allah subhanahu wata'ala ya baka. Ka lura? To sannan ya baka abu mai kyau a lahira, sannan ya tsare ka daga me? Daga azaba ta lahira. To wanda ya zamanto a duniya Allah ya bashi abokai na kirki, mata na kirki, ‘ya'ya na kirki, kai duk abin da ka san ana jin daɗin rayuwa da shi Allah ya mai shi a duniya, ya bashi wannan a lahira, ya tsare shi daga shiga azabar wuta. Akwai wani abu da ɗan adam yake so Allah ya masa sama da wannan? To a babin shawara mutane a irin waɗannan, idan annabi ya shirya da mutane zuwa ga wata addu'a, maimakon su su zaɓa kansu su yi haƙuri su ɗauki zaɓin da manzon Allah ya yi, ina ganin kamar zai fi mana zama alkhairi. Wannan shi ne.
Muna godiya sosai, Malam, da ka kasance tare da mu a wannan wuri daga wato wannan masallacin harami da ke ƙasar Saudiya.
To Allah ya saka da alheri.
DW Hausa, Hausa, Hausa.